Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyo. Kada ku manta, kamar kullum, ku danna subscribe, sannan ku je ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai dinga zuwa muku nan take. A yau abin da za mu duba abu na gaba a topic ɗin da muka kalla na baya shine mun yi magana akan yadda indicators suke aiki, da yadda ake setting ɗinsu, da yadda ake amfani da indicators, da yadda ake neman entry da exit point. Wanda kuma yau insha Allah za mu kalli menene risk management and ya za ka calculating risk reward ratio naka. Risk management da kuma yadda za ka calculating risk reward ratio naka. Wannan shi zai baka damar da ko da za ka ga cewa a sati ko wata za ka iya ɗaukar trade 10, ka faɗi biyar, ka winning biyar, amma still za ka ga ka ƙare a cikin profit. Sabida me? Sabida ka yi amfani da me? Good risk reward ratio. So ya za mu calculating risk reward ratio? Sannan shi menene ma risk reward ratio ɗin da farko? Risk reward ratio na nufin abin da kake tunanin za ka kasadar ko za ka bayar ko za ka shirya ka faɗi. Kasadar da ya kamata ko ke adadin kasadar da kake jin za ka ɗauka per trade. Bi ma'ana, idan ina da ko zan ji a raina cewa okay, shikenan, na shirya zan sadaukar ko zan shiga kasada da ₦10. Zan shiga kasada da what? $10, let's say $10, okay, dala 10. Yayin da nake neman ribar dala 30. So a nan risk to reward ɗinka zai zama mai 1 ratio 3. A babu duk lokacin da za ka yi amfani da risk reward ratio, yayin da ka zo calculating ko ka zo kai taking trade, ka tabbatar da cewa ka yi at least minimum of risk reward ratio naka na 1 over 3. Yes, zai zama mai 1 over 3 risk reward ratio naka. So idan ya zama na cewa kana risking 1 over 3 risk reward ratio, idan kana risking $10, kana risking dala 10 a kasada, kana targeting dala 30. Yes. Idan ka yi wannan trade ɗin guda biyar, guda 10 a wata duka, ka faɗi trade biyar, ka winning trade biyar, kowanne ya yi TP ɗin ka samu talatin talatin. Zai zama talatin talatin sau biyar zai zama 150. So that ka tuna dala 10 kai kuma kai risking. Saboda haka wannan trade ɗin da ka faɗi guda biyar gaba ɗaya, kowanne in ka faɗi a faɗuwa, kowanne ɗaya faɗuwar dala 10 yake baka. Kaga kenan gaba ɗayan ka haɗe mai goma goma sau biyar 50. Kaga still ka ƙare a profit ɗin 150, ka yi asara 50, still kana da profit na mai dala 100. Kuma waccan ba zai zama asara ba saboda dala 150 ka samu, waccan 50 ɗin za ta yi recover waccan asarar, ka zama daidai dala 100 ta zama profit. Ashe kenan yadda za ka yi risk management, yadda za ka yi calculating risk reward ratio naka, ka yi amfani da shi, ashe babban abu ne when it comes to trading forex. So ya za mu yi calculating ɗin? Kamar wani formula ya kamata mu ɗauka? Yanzu bari mu je mu ba da misali, mu ɗauki account mai dala 100 mu ba da misali da shi, sannan mu ga ya formula za ta kasance, ya kuma ya kamata muna yi. Kada a ce mun ce a risk management ai na ce ya kamata yi kada ka risking 2% na capital ɗinka. So if you have a $100 account, za ka yi risking $20. So it doesn't make sense a ce you risk $20 and you are targeting $20 at the same time, which is one ratio one. It doesn't make sense because idan kai winning, kai losing five trade, kai winning 10 trade, kai winning five trades, I mean kai losing 10 trade, five trade. So za ka ga in ka zo ka tabbatar, za ka zo ka haɗa ka tabbatar da cewa me za ka ƙare ba riba ba faɗuwa, ƙarshe ma ka ƙare a faɗuwa. Ka sab risk reward ratio ɗin kai da kanka, it doesn't make sense. So depends on me reward ɗinka, then you now understand that ga risk da ya kamata ne. Amma ko me za a yi dai, kawai na san cewa maximum risk ɗina kada ya wuce $20. If I have a $100 account, so kada na risking over $20 of my capital. So bari mu je mu gani. Alright, so muna da $100 account, alright, 100 USD, and this is the account balance, all right? Account balance, let's say account balance, okay, $100, right? Then muna da, let's say, recommended lot size da ya kamata mu yi amfani da shi in muna da $100 is what? 0.01 lot. So za mu gina abin akan wannan yanzu, sai mu ga abin zai kasance. So wannan shine abin da ke cikin account ɗinmu, $100. Wannan shine lot size da za mu yi amfani da shi. Sai muka zo za mu yi taking trade. Misali, mun san cewa lallai za mu yi selling at resistance level, za mu yi buying mai at support level. So always remember that dole mafi kyawu da dacewa shine dole ma ka siya buying, you buy from support level, then you sell from resistance level, which is in any, not only in financial market, in any other businesses, traders or businesses men are making money when they buy low and sell high. Alright, so na farko sai mu ce to shikenan, this is, wannan shine support and resistance ɗinmu. Wannan shine me? Support and resistance ɗinmu. Wannan support, wannan shine support, wannan resistance, resistance level. So market is moving like this. Okay, so market na nan, and mun yadda da cewa based on analysis da muka yi, wannan ba analysis muke ba, muna so mu ɗau misalan ne mu ga ya za su kasance, don mu ga yanzu za mu yi calculating risk reward ratio ɗinmu, ya ya kamata mu yi calculating risk reward ratio ɗinmu, mu san cewa ya muka yi taking ɗin shi, mu san ya aka yi muka yi managing kuɗin mu, because in ba za mu iya managing kuɗin mu ba, so lallai ba za mu iya managing account ɗinmu ba. Za mu zo mu ta ƙarar da kuɗin, muna ƙarar da su, muna ƙarar da su, muna ta ƙarar da su anyhow. Ni ina ganin cewa, in my opinion, babu wani business a duniya wanda yake da high risk, yake da kasada da yawa, kuma yake da daɗi sama da forex trades, because kai da kanka, you are the one that to choose me nake so na faɗi and me nake so na ci riba. So dan me zaka zo kuma kana ƙarar da kuɗin account ɗinka while an koya ma gashi, this is the risk management and this is the risk reward ratio? Wannan shine abin da zaka je ka nemo, wannan shine abin da zaka kasadar. So a nan kada ku manta muna magana akan menene? Risk management. Sannan yanzu za mu yi magana akan, yanzu za mu yi calculating formula ne inda za mu nemo RR ɗin. Wasu za ku sun sa RR guda biyu, wasu sun sa me? RR guda uku, wasu risk to reward kawai shikenan, ko risk to reward ratio, duk abu ɗaya ne. So shi muke nema yanzu a nan. Ya za mu yi calculating ɗin shi based on account ɗinmu na $100? And za mu ɗauki misalin da za mu ɗauka a nan shine za mu yi amfani da 1 1 ratio 3 da account ɗinmu na $100. Ya za mu yi mu gano 1 ratio 3? Sannan ya za a yi mai risking? Nan ba ma magana akan yadda za mu yi risking $20, ba magana ake akan ta $20 za mu yi risking per trade ba. Yawwa, idan aka ce $20 za mu yi risking per trade, so ya kamata idan muka yi risking $20 according to 1 ratio 3 ratio, ya kamata a ce mun hari targeting ɗin profit ɗin $60. To ai ba abu ba ne mai sauƙi da lot na 0.01 ka samu $60, ba abu ba ne mai sauƙi. You need to hold the trade for a, I think maybe for days ko waye, inda ba fundamental zaka bi ba, like ka bi news kai wannan trade din, ba abu ba ne mai sauƙi. So ya abin zai kasance? So let assume za mu ce from wannan level din, From wannan level ɗin zuwa down to this level muna da me? Mu ce 100 pips. 100 pips. Mun yadda ake gane value na pips, mun yadda ake gane value na pips a darussanmu na baya. Wanda bai sani ba zai iya zuwa ya je ya duba, amma still yanzu za mu ƙara ɗan gwada shi kaɗan mu ga ya yake. So in muka kalli lot size ɗinmu 0.01, na farko mun san cewa to shikenan, tunda 0.01 lot muka yi amfani da shi, menene darajar 0.01 lot? Me darajar 0.01 lot per dollar? So da wannan za mu gane cewa menene ko nawa ne kuɗin da daga nan zuwa nan per pips. Misali, sai mu ce, sai mu ɗauko yanzu pips ɗinmu, bari mu yi amfani da formula. Sai mu ce lot size ɗinmu, abu na farko da za ka fara yi shine pips za ka kalla. So pips nawa muke da shi a wancan level ɗin? Shine daga nan zuwa nan muna da me? Pips 100. So yanzu za mu ɗauki lot size ɗinmu, sai mu ce to da farko muna da me? Pips 100. Pips ɗinka ko da yaushe shi za ka sa a farko. Sai mu ce to shikenan, pips ɗinmu times 0.01, bi ma'ana lot size ɗinmu kenan. Sai mu ce times 10. Wannan 10 ɗin is constant. Duk abin da zai je ya dawo, duk abin da zai je ya dawo, zaka calculating wannan formula ɗin, inda zaka amfani da wannan formula ɗin ka gane value ɗin dalarka ba adadin pips ɗin da yake nan zuwa nan compared to the lot size da kai amfani da shi. So lallai sai ka sa wannan 10 ɗin. A kenan nan na farko zai zama mai adadin yawan pips ɗinka. Maybe pips ɗin ba 100 ba ne ba, ko 70 ne ko sama da haka, shi za ka sa a farko. Sai kai times lot size da kai amfani da shi. Lot mai lot. Kada ya zama na cewa 0.01 kawai za ka sa. In nan 0.2 ne, lot depends on lot size da kai amfani da shi kai. In 0.3 ne, in ma one standard lot size ne kawai za ka sa shi a nan wajen. Sai ka ƙara sa mai times 10. Wannan 10 ɗin is constant. Dole sai an sa ta. In ka buga wannan, in ka ɗauki abun nan zai baka mai 10. Bi ma'ana mai dala 10 USD shine abin da ne za ka samu per 100 pips. Shine abin da za mu samu mai a 100 pips. Saboda 0.01 muke amfani da shi. Sai mu dawo yanzu sai mu gani. To shikenan. Daga nan zuwa nan muna da me? Muna da 100 pips. And darajar wannan pips ɗin daga nan zuwa nan dala 10 ne. Dala 10 ne. So kenan idan muka yi entry daga nan, muka ce mun yi selling daga wannan level ɗin. Mun yi selling daga wannan level ɗin zuwa nan level ɗin. So nan shine zai zama me? Nan da muke targeting shine zai zama abin da ake cewa me? TP. Okay? So take profit ɗinka, idan take profit ɗinka ya zama 100 pips, idan take profit ɗinka ya zama me? 100 pips. So nawa ya kamata stop loss ɗinka ya zama? Ku gane 100 pips muke nema daga nan zuwa nan. Kuma darajar wannan wajen daga nan zuwa nan, saboda mun yi amfani da 0.01 lot size, dala 10 za mu samu. And depend on pairs. Akwai wasu pairs ɗin da dala 8 za su baka. Yes, akwai wasu pairs ɗin da dala 8 za su baka. Amma pairs ɗin da nake trading ni kamar gold da GBP USD za su baka dala 10. So nawa ya kamata ya zama stop loss mu? Tunda muna so 1 ratio 1 ratio 3. So abin da za a yi shine sai mu ce to shikenan, pips 30 ko pips 30 ko 32 ko da biyar maximum, kada ya wuce 35 pips. In mun sa 30 is okay, mun sa 35 pips ba wani abu ba ne ba. Amma za mu ga menene, nawa ne shi. A baki abin da yake nufi, in ka sa 30 pips zai baka dala 3. Kai ka sani ai tunda nan dala 10 ne. In kai divide by, so ba ma mu yi wannan ba, shi ma bari mu yi amfani da formula yadda mutane za su fi fahimta. Yadda za ku fahimta ya abin yake, sannan ina ne inda ya dosa. So za mu ɗauke shi, shi za mu ce to shikenan pips ko okay, da farko tun na 100 ne, nan ka san dala ce. Misali dala 10 kake hari. Haka ne, wannan ne 100 ya baka, wannan dala 10. So misali za ka iya amfani ka ce dala 100 ko sai ka ce 100. In ka ce 100, sai ka ce 100 divide by 100 divided by 2, 100 divided by 2, Okay, sorry. 100, 100, okay, 100 divided by 10. Okay, nan, okay, kan na making ɗin abin confused. Nan mun gama da wannan formula, yanzu muna so mu nemo wancan ne. So da za mu ce 100 ba divided by 2 ba, za mu ce 100 divided by 3, 3, right? Za mu ce 100 divided by what? 3. Zai ba mu nawa? Is equal to 33, eh? Ina jin point wani abu ma, point 3 ko wani abu haka gaba. So amma kawai dai mun gano cewa me 33, eh? 33 ne a nan, mu bar shi a 33. Sai mu ce to shikenan, yanzu mun gano mun raba wannan pips ɗin ya ba mu 33. Sai mu ce 33 times 0.01, 33 times 0.0, 33 times 0.01, sai mu ce times wannan 10 ɗin, times wannan 10 ɗin da muka sa ta, saboda ai 10 ɗin mun ce mai constant ce. So sai mu ce times 10, nawa zai bamu? Zai bamu mai 3 is equal to 3.3, I think, ko 4.5, 3 dai misali, let's say, oh, 3.3. Wannan shine dalar da zai samu a wannan adadin yawan pips ɗin. Saboda haka kun ga kenan a nan mun sa me? Mun sa 30 pips a nan misali, shine mai SL, 30 pips. So idan wannan trade ɗin ya dawo, abin da ake nufi, wannan shine risk ɗinmu, wannan shine wato kaso ɗaya na cikin ukun, wannan shine risk ɗin da muka yi, 30 pips. Kenan idan nan ya zo ya taɓa mu, za mu samu me? Faɗuwar dala 3. In muka zo nan muka ci riba, za mu samu me? Ribar dala 10. Za mu samu ribar dala 10. So kenan nan mun hari me? Mun sa kaso ɗaya, mun hari kaso ɗaya, kaso uku bisan ɗayan da muka sa. So ko da trade zai zo, ko da za mu yi trade irin wannan a sati guda 10 misali, idan muka trade ɗin nan guda 10, za ku ga idan muka yi losing, in dai za mu yi losing trade biyar ma, so in ka buga, in ka ce 3, in ka ce 3 times 10, abin da zai baka 30. 3 times 10, eh? 3 times 10 is equal to 30. Haka ne, wannan na losing ɗin da muka yi kenan. Okay, ba ma 10 ba, sorry, times 5. Ashe 10 trade muka yi taking ko? So times 5 zai baka me? 15. Zai baka 15. Sannan in ka zo ka ɗauki profit da muka yi winning tun na 10 10 muka bi sau biyar, zai baka 10 times 5 is equal to 50. Kaga a haka still mun kare a profit. Saboda haka risk management is very important when it comes to trading forex. Ya kamata ku san calculating risk ɗinku, ya risk reward ratio ɗinku yake, me kuka san kasa daga per trade, sannan me kuke hari per trade. Make sure kowane lokaci ka calculating wannan kafin ka shiga trade, ka san cewa daga entering ka zuwa abin da kake target pips nawa ne, daga entering ka zuwa inda kake tunanin za ka yi asara pips nawa ne. So wannan zai baka darajar da zaka gane cewa compared to the lot size da ka amfani da shi, nawa zaka samu, nawa zaka faɗi, ko da trade ya zo ya taɓa ka. So kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Yadda nake trading kenan. So ku yi comment, ku yi sharing, ku yi tambaya a cikin description ɗin da wani abu da kuke buƙata, still akwai bayanai a can. Sannan free Telegram channel ɗina, shi ma link ɗinsa yana cikin can. So this is yadda nake yi and abin da nake koyarwa for one on one mentorship ɗina kenan, paid class wanda suka biya, same abin da nake koya muku kenan here for free. So kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa daidai da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing to ƴan uwa su ma su ƙaru da wannan. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Thank you.